Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Allah kai ne masoyina, Allah kai ne masoyina, Allah rahama nake nema, Allah afuwa nake nema, Allah kai ne abin ƙauna. Ka yafe min zunubai dan tamkar ka ba za a samu ba. Allah kai ne masoyina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر ولا تعسر. اللهم لا تؤمنا مكرك ولا تنسنا ذكرك ولا تجعلنا من الغافلين وألحقنا بالصالحين. اللهم يا لطيف بخلقه ويا خبيرا بخلقه ويا عليما بخلقه، الطف بنا يا لطيف يا خبير يا عليم يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر ولا تعسر، وصل وسلم وزد وبارك على أفضل خلقك وقائد رسلك وإمام أنبيائك سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، جماعة مسويا من زن الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Idan kuna biye da mu, muna cikin wannan hadisi mai tsawo na Imam Tirmidhi wanda Sayyidina Abu Huraira ya rawaito shi, cewar Allah yana da sunaye kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗa, Allah yana da sunaye 101 babu wanda duk ya kiyaye su zai shiga aljanna. Allah wutiri ne, yana son wutiri. Manzon Allah ya gidaya shine Allah Ar-Rahman, sarki mai rahama gaba ɗaya, Ar-Rahim, sarki mai jin kan mumune, sarki Al-Maliku Al-Quddus, tsarkakakken sarki, Assalamu, sarkin zaman lafiya, Al-Mu'min, mai amintarwa, Al-Muhaimin, sarki mai mamaya, Al-Aziz, sarki mai tsada, Al-Jabbar, sarki mai karya kashin bayan azzalimai, Almutakabbiru, sarki mai girman kai, Alkhaliqu, sarki mai halitta, Albari'u, sarki mai surantawa mai mulmularwa, Almusawwiru, sarki mai hotantawa, Alghafaru, sarki mai gafara, Alkaharu, sarki mai kahariya rinjaye, shine karya kashin bayan azzalimai, Alwahabu, sarki mai yawan baiwa, mai yawan baiwa, mai yawan kyauta, Arrazzaku, sarki mai yawan azurtawa, Alfattahu, shine sarki mai yawan buɗe. To a wancan mun kwana a Arrazzaq, sarki mai yawan azurtawa. Alfattahu, ya Allah, bacin mun ce ka mana arziki, to Allah ka mana fatahi. Fatahi, inna fatahna laka fatahan mubina idza jaa nasrullahi wal fath. Fath, fatahi. Allah shine alfattah, sarkin mai buɗi, sarki mai buɗawa. Allah ka yi mana buɗi. Ne kaga shigar musulunci cikin Maka buɗi ne, shigar musulunci cikin Kano buɗi ne, Allah ya baka baiwa ya baka arziki buɗi ne, wanda Hausa sun san buɗi. Allah ka mana buɗi, Allah ka buɗe zukatanmu imani ya shiga, Allah ka buɗa mana kowane ƙunci, Allah ka nuna ka buɗa mana kowane matsatsi, Allah ka buɗa mana a gidajenmu. Kai buɗi, idan ka samu buɗi a gida ka ji daɗi, yalwar gida, da mace mai buɗi, da 'ya'ya masu buɗi, da abokai masu buɗi, da aljaru qabla dar, ka samu maƙwabta masu buɗi. Ya Allah ka buɗa mana.
Sarkin gari mai buɗi, gwamnan ƙasa mai buɗi, shugaban ƙasa mai buɗi, kwamishina mai buɗi, waziri mai buɗi, minista mai buɗi, kwamishinoni duk masu buɗi. Saboda haka Allah Ubangiji ka inganta fatahi a gare mu. Sannan bacin alfatahu sai al'alimu, shine sarki masani. Ya Ubangiji ka ilmantar da mu, ya Allah ka ƙara mana sani. Al'alimu masani, ba alimu ba, al'ali fa'il, Allah sani fa'il mai yawan sani. Alƙabidu sarki mai damƙewa, mai yumcewa, mai tarowa. Ko a sallah ƙabadu haka, ka rungumi ƙirji ka makale mata. To Allah shine sarkin riƙowa. Ainihin akasi ne na albasitu mai shimfiɗawa. Saboda haka ya taro ya buɗo. Albasitu mai buɗi, mai faɗaɗawa. Alhafidu sarki mai ƙasƙantarwa. Duk sunan Ubangiji ne. Idan da kana ci da kana wani abin nan, Allah ya mai da kai ƙasa kuma ba a jin ɗurinka, kar kai kokowa da Allah. Shine alhafidu. Allah mai yin haka ne. Nawa suke ci da suke alfahari suke tunƙaho, Allah ya ba su kuɗi, ba su gode wa Allah ba, ba su ciyar da miskinai ba. Allah ya ba su mulki, ba su taimaki shari'ar Allah ba. Sai ga kafin su mutu Allah ya mai da su ƙasƙantattu da sunansu alhafizu. Arrafi', Allah mai ɗagawa, mai ɗaukakawa, Allah ya ɗaukaka mu. Almu'izzu sarki shi ma mai girmamawa, mai girmamawa, mai darajantawa. Almuzillu sarki mai ƙasƙantarwa. Wato waɗansu kalmomi ɗin na larabci sai dai kawai ka faɗa da Hausa. Kaga hafizu mai ƙasƙantarwa, almuzillu ba mai ƙasƙantarwa, amma a larabce akwai bambanci tsakanin hafazu da zillu. As-sami'u sarki mai ji na gaba ɗaya, albasiru sarki mai gani na gaba ɗaya, alhakamu sarki mai hukunci, al'adalu sarki mai adalci, allatifu sarki mai liɗifi, alkhabiru sarki gwani na gwanaye, alhalimu sarki mai haƙuri. Yanzu ka duba yadda ake shan giya a gidan giya, ka duba yadda ake zina a gidan karuwai, ka duba yadda waɗansu Allah ya shimfiɗa musu kuɗi suke taɓargaza, ka duba yadda Allah Ubangiji ya shimfiɗa ma waɗansu mulki suke kafirce wa ni'imar Allah. To duk me ya kawo wannan? Saboda Allah alhalimu ne, sarki mai haƙuri. Al'azimu sarki mai girma, algafuru sarki mai gafara, ashakuru sarkin godewa, al'aliyu sarki maɗaukaki, alkabiru sarki babba, alhafizu sarki mai kiyayewa. To wallahi kai kanka idan ka san wato inda Allah yake kiyaye ka, za ka mutu ta yi ba kunama ta shige ka, ko ta bi ta ƙafafuwanka, ko maciji ya bi kanka ya shige, ko kiyashi ainihin ya ƙi shiga idonka, cinnaka ta ƙi shiga hancinka, sauro. Allah shine alhafizu sarkin kiyayewa. Almaqid shine sarki mai intikami. Mai intikami. Alhasibu shine sarki mai lissafi. Komai kai Allah yana lissafawa filla filla, dalla dalla. Aljalilu sarki mai girma. Alkarimu sarki mai karamci. Arraqibu sarki mai kallon watchman. Duk abin da kake Allah yana kallon ka. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Bacci da gyangyaɗi ba sa riƙe Allah. Almujibu, ya Allah ka amsa mana ya Allah. Shine sarki mai amsa addu'a, mai amsawa. Allah ya amsa addu'o'inmu. Alwasu sarki mai yalwa da yalwatarwa. Alhakimu sarki mai hikima. Alwadudu sarkin soyayya. Ka ƙara soyayya tsakaninmu da 'ya'yanmu, ka ƙara soyayya tsakaninmu da iyalanmu, ka ƙara soyayya tsakaninmu da almajiranmu, ka ƙara mana soyayya tsakaninmu da waɗanda muke kiransu. Ya kai mai wa'azi, Ka roƙi Allah da wannan suna Alwadud, domin wanda kake kiransa ya gane cewa kai masoyinsa ne. Babu bala'i a cikin duniyan Allah nan sama da wanda kake kira shiga aljanna ya gane cewa kai abokin gabansa ne. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kai kira ya zuwa ga addinin Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azi. Kuma idan za ka yi mujadala, ku yi jayayya, ku yi muhawara, wajadilhum billati hi ahsan, ku yi muhawara da abin da tafi wato komai kyau. Inna rabbaka, kaga idan ka yi mai wa'azi kana da kishin addinin musulunci, wallahi ba kai ya Allah ba. Kar ka je kana musu tsagwaron wato bakar magana, ka tausasa musu. Kar ka je kana musu habaici. To Ubangiji shine mafi sanin wato wanda ya bata, shine mafi sani ga wanda ya bata, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Shine mafi sani ga waɗanda suka shirya. Ku duba wannan al'amari. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Kuma da batattu ne, daga baya Allah ya shirya da ku. To muna buƙatan wato alwadud, sarki ubangijin soyayya, ya saka soyayya tsakaninmu da waɗanda muke kiransu. Ku duba yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ba abin da ya daɗa ban mamaki illa cewa lokacin da wani balaraban ƙauye ya ce, ka bani daga cikin dukiyar da Allah ya baka, ba na dukiyar ba ta babanka bace, ba ta babanka bace. Yake ga manzon Allah wannan zazzafar magana, wanda da kai ne ba dan annabin ba, ba annabin ba, ai tuɓe riga za ka yi kuyi kokuwa. Ka ba mu dukiya ya ma'aikin Allah, wannan dukiya ba ta babanka bace, ba ta mahaifiyarka ba. Manzon Allah ce shigo, ya shigar da shi gida, ya bashi, ya maka sai ƙara dai, ya yi ta ƙara masa, ya yi ta ƙara masa, ya bashi dukiya. Mutumin nan ya ce, ainihin da na shigo kai ne mafi abin ƙi a gurina, amma yanzu ka zama kai na fi so a duniya. Ya ce, to kaga ka faɗi kalmar da wato sahabbaina suna ganin ka da ita, ka je gabansu ka sake magana. Ya ce, kun san na zo nan Annabi Muhammad shi ya fi abokin gaba a gare ni, yanzu shi ne mafi soyayya ya zuwa gare ni. Ya tafi kuma wajen kabilarsa, ya ce, na zo muku daga wanda ya fi kowa kyauta a duk duniya. Allahu akbar. To ina ma duk masu wa'azi za su ɗauki wannan sifa ta wud, ta soyayya, alwadud, sarki mai soyayya, mai ƙauna. Saboda haka ma'aikin Allah shine alwadud, Allah kai shine alwadud. Saboda haka muke roƙonka ya Allah ka ba mu alwud. Wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Sarki Ubangiji mai matuƙar so, almajid sarki mai girma, wanda ake wa jinjina, alba'is sarki mai tayarwa, ash-shahid sarkin da yake hallare a ko'ana, alhaƙu shine sarki mai gaskiya, alwakilu sarki abin dogara, wakili, alƙawiyu sarki kuma mai ƙarfi, almatinu shi ma sarki mai gawurtaccen ƙarfi. Saboda haka jama'a, wannan hadisi na Abu Huraira, wannan hadisi na Tirmidhi, wallahi hadisi ne wanda yake daɗa kusatar da mu ga Allah. Kawai ka karanta sunan nakin nan na Ubangiji, ibada kake. Saboda haka kuma gashi Allah Ubangiji zai sa ka sanin girman Allah da kwarjinin Ubangiji da dogaro da shi, da kuma mai da wani duk ba Allah ba, ba komai ba, ba kowa ba. Saboda haka waɗannan siffofi ya jama'a, Allah ya bani ikon haddace su da kiyaye su Da aiki da su. Kuma Allah Ubangiji ba ku ikon kiyaye su da haddace su da aiki da su. Kaga kawai kalmar alhaƙu sarki, lokaci ya zo, insha Allah za mu tashi a inda muka kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Allah kai ne masoyina, Allah kai ne masoyina, Allah rahama nake nema, Allah afuwa nake nema, Allah kai ne abin ƙauna. Ka yafe min zunubai dan tamkar ka ba za a samu ba. Allah kai ne masoyina.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.